Da za a ba su, ba za a ba ku ne domin ku je ku yi wani sharholiya da shi ba. Za a bayar suwa ne domin a je a yi wani abu mai kyau wanda ya kamata da kuɗi ɗin, domin a amfana da shi, a yi kuma abin da ya dace. Kada a je a yi wani abu na sharholiya wanda ba daidai ba, domin ana yi ne don a tallafawa saboda yanayi da ake ciki. Don haka Allah shi taimaka, Allah kuma ya ba mu sa'a. Domin wannan tallafi da aka yanzu bayaswa, an yi tunani ne, an duba ganin cewa shi mai girma gwamna Alhaji Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ke yin wannan aiki na taimako na al'umma. Yana tara mutane lungu sako, yakan bayaswa. Yasa mu ma wannan ƙungiya mai albarka muka ga ya dace mu ma mu yi wannan gudumawa a matsayinmu na 'yan union, a kuma matakinmu na jiha, domin ba mai iya yi wa mutane, ba mai iya yi wa kowa da kowa, sai dai wasu daga ciki. Allah shi ke yi wa kowa. Kuma a yadda mai girma gwamna yake yi, ya sa mu ma muka yi ɗan kaɗan kaɗan daidai ƙarfinmu, saboda mu ba gwamnati ba ne. Gwamnati ita take yi wa kowa da kowa, amma mu ba gwamnati ba ne, mu union ne. Shi yasa mu kuma muka zaƙulo kaɗan daga ciki. A yanzu maganar da nake yi, za a ba su mutum 100 wannan tallafi. Daga baya za a dawo a kuma zaƙulo wasu a ƙara ba su, a kuma dawowa a zaƙulo wanda har da rai amma ba su da wani gaɓɓai na jiki, ba su da wani ido ko wani abu dai makamancin wannan, ba su iya yin tuƙi, su ma a ba su nasu tallafi ɗin. Shi yasa ba tare da ɓata lokaci ba zan yi tsaya a nan domin mu fara gabatarwa, kada ga rana ta yi, ga kuma ana wanda suke nesa. Insha Allah ta'ala za mu fara wannan abu ba tare da ɓata lokaci ba. Kamun na ɗan sa mana mu ɗaga yatsa biyu mana saboda.